Wa yaji min alquran, dole kuma a raka, wato a khutba ta farko ya karanta wata aya, ko ma bai karanta ayan baro baro ba, ya karanta abin da ayar ta kunsa. Ai bayan da zai ma mumini ya zo yi magana da zai ja hankalin mutane ko ya yi musu wa'azi, ya zama da ko dai bai karanta ayan Qur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma a ce babu wani abu da ya ƙunshi ko wani bayani da ya ƙunshi aya ko hadisi, zai zama molan kai yake yi kawai. Wa yad'u lil mu'minina, yayi addu'a ga mu'minai, fi thaniya, a ƙarshen khutba ta biyu. Falau taraka wahidan min hadhihi al khams, da zai bar ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar, la tasihhu jum'atuhu 'inda ash-Shafi'i rahimahullah. Juma'an sa wajen Imam Shafi'i ba ta yi ba, amma sauran duk malamai sun tafi akan cewa juma'an sa ta yi, domin abin da aka yi ake ce khutba din shine isar da sako, bayani da za a isar da sako. So in dai wannan bayanin da ake magana din an yi shi, tana iya yiwuwa kamar yadda aka faɗa din limamin bai jawo ayan baro-baro ba, ko bai jawo hadisin da nassinsa da larabci baro-baro ba, amma in dai tunatar da mutane zai yi, ai abin da yake faɗa ɗin wani abu ne ko dai da ayar ta yi umarni da shi, ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, ko wani abu ne da zai maimaita abin da Allah ta'ala ya faɗa. Ya ce ku ji tsoron Allah, ko bai faɗi aya ba, Allah ta'ala ya faɗa wurare da dama, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Kaga ya ce ku ji tsoron Allah, ko bai jawo ayan ba, ya faɗi abin da aya ta kusa. To shi shine aka ce kenan dai ya kai wannan saƙon, khutba ta yi. Amma shi Imam Shafi yana ganin dole sai an ya abin da ake kiransa, wato ko abin da yake na karanta aya, sannan kuma yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu qira'ati alqur'ani fil khutbah, babin da yake magana akan halaccin karanta ayoyin alqur'ani a cikin khutba. Bal ana iya yin khutba ma gaba ɗaya da ayoyin Qur'ani. Liman yana iya hawa munbari ya sami wata sura irin ga karanta ta, yana karanta ta mutane suna ji, saboda alqur'ani ai wa'azi, akwai wa'azin da ya kai shi ma. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار وحول السند. وقال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو عن عطاء عن صفوان بن يعلى بن أمية الله عليه وسلم yana karanta wannan ayar akan munbari. ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك. Kage wannan ayan in ka karanta ta, ayoyi biyu ne ko uku ko huɗu, sun ishe ka wa'azi. Haddade lokaci to ya zo ya gama. To ko da su da an haddade musu lokaci za su ji sanyi sanyi, to bari a ci gaba da zama a cikin wannan azabar tunda an ce zuwa lokaci kaza ne. Amma Malik ya ce musu innakum makithuna, za ku ta zama a ciki ne. Laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharakum lil haqqi karihuna. Ai an zo muku da gaskiya, amma gaya muku wannan abin zai faru gare ku, ba gashi ba ana faɗa tun kafin lokacin yanzu. Walakinnakum lil haqqi karihuna, sai dai kun ki, ba ma kwa san a gaya muku gaskiya, ba kwa son waɗanda suke faɗar gaskiyar, ba kwa son ku ji ta. Duk wanda zai faɗi abin da yake son ranku, abin da kuke so, duk rashin daidansa, abin da kuke so ku ji kenan. Amma in an faɗa muku abin da yake na daidai, ba kwa so, ba kwa son wa ganin wanda yake faɗa wannan, ba kwa son ku ji abin da yake faɗa. Walakinnakum lil haqqi karihun. Haka kuma kuke zagayewa kuke ta surutai, am abramu amran fa inna mubrimuna, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala. Ko suna da tan abin da suke kukkullawa da mitin mitin da surutai da sharri da mai da suke ba sun zata ba ma ji ne. Allah ce muna ji, bala muna ji, ba iya nan ba, wa rusuluna ladaihim yaktubuna. Mu muna ji, kuma dan aka ba musu hujja akwai manzanninmu mala'iku da duk abin da suke faɗa ma suna rubutawa. Kaga wannan ya ishi mutum wa'azi, ya ishi mutum ya iya bakin sa ya san me zai faɗa, ya ishi mutum ya Yawa kansa tanadi kada je shiga. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa ja'at sakaratul maut bil haqq, dhalika ma kunta minhu tahid, wa nufikha fi as-sur, dhalika yawmul wa'id. To kaga wannan gaba ɗayanta da farko har ƙarshe. Shi sa Allah ta'ala yake cewa abin inna dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Abubuwan da suran nan ta kunsa tunatarwa da zikira, tunatarwa ne ga wanda yake da kunne, yake da zuciyar da za ta karɓa, ko kunnen ji na abin da aka gaya masa, ya halarto da zuciyarsa ya saurari abin da ake faɗa. Tace wannan sura ban haddace ta ba face daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yawan nanata ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake akan mumbari ranar Juma'a. Yaqra'uha kull jumu'atin, annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta ta a kowace juma'a, ala al-minbari idza khataba an-nas, yana karanta ta akan minbari in yayi wa mutane khutba. Wa ruya an Abi Sa'id al-Khudri qala khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yawman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana khutba wata rana, fa qara Sad, sai karanta mana suratu Sad. Falamma marra bis sajada, da ya zo inda sujjada take, da ake sujjada, yana khutba, idan lokacin ya kai inda sujjada take, yana iya sakuwa ya sujjada, yana iya wucewa, kamar abin da ya faru da Umar bin Khattab. Shi ma wani lokaci yana yi, yayi ya zo ayan sujuda, sai ya sauko ya sujjada ya koma. Wani lokaci kuma ya karanta ayar da take da sujuda kuma bai sauko ya sujjada. To da kan liman yayi yayi daidai, in ya wuce yayi daidai. Wa an Jabir bin Abdullah qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza khataba ihmarrat ayna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana khutba idanuwansa suna yin zazir, saboda shi ya san me yake faɗa wa mutane, kuma yana kallon abin, ya tabbatar abu ne wanda ko dai ka bi ka sami abin da ake faɗa na sakamako, ko ka ƙibi shi ma abin da aka faɗa na waɗanda suka ƙibi na sakamako ya biyo baya. Allah madaukakin sarki ba zai saukar da littafi ya aiko manzo a yi ta shan wahala, manzo ya ta shan wahala da sahabbansa, a azabtar da su dan me? Dan su kawo sako. Sai kuma ya zama duk waɗannan abubuwan wasa ake yi kawai. To kaga Allah ba zai wasa da ɗan adam ba ko? Yace law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'il. Ai da za mu yi wargi ma ba da ɗan adam zai. Ɗan adam din da yanzu a gan shi yana walwala, an jima kuma yana cewa wayyo Allah. Yace lattakhadnahu min ladunna in kun, inda ma za mu, ba wai da ɗan adam. To annabi sallallahu alaihi wasallama ihmarrat ayna, sai idanuwansa su jajir, wa ala sautuhu, ya daga muryarsa, washtadda ghadabuhu, hankalinsa ya tashi, hatta ka annahu munziru jaishi, sai mun ga kamar wanda ya hada runduna na yaƙi ne, ya nemi musu gargaɗi na tafiya yaƙi cewa ku yi kaza, kar ku yi kaza, kaza da kaza za ku. Kaga waɗanda suka zo za su tafi wato yaƙi, ai a lokacin da su waɗanda suka siyar da ransu ne, waɗanda suke akan gaɓar mutuwa ne. To wa'azin da za a yi musu, ana musu wa'azi ne kamar na bankwana. Shi sa hadisin Irbad da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana musu wa'azi ko, sai suka ce ya Rasulullah, ka annaha mau'izatu muwaddi', kamar wa'azin mai bankwana. Wannan wa'azi naka zafinsa da bayanin da kamar wa'azin waɗanda kake wa bankwana, za ka tafi, za su tafi shikenan. Kamar yadda ake wa masu yaƙi cewa ana yi muku wa'azi saboda abin da za ku tafi ba kuna tafiya don ku dawo ba ne, ana fatan ku dawo ku ci nasara. Amma wanda ya tafi ya tafi ne imma nasr wa imma shahada. Irin abin da ake irin wa'azi ne yake yin sa kamar wanda yake wa munzir jaish, saboda yanda yanayin wa'azin ko khutbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta. Babu karahiyyati raf'il yadayn fil khutbah, babin da yake magana akan karhancin daga hannu na addu'a yayin da ake khutba.
Ga shi liman, to har shi ma mamu kenan. Lokacin da ake addu'a a cikin khutba, shi malamin ya kawo yanzu wannan babin, za mu ji wasu daga cikin zantukan malamai dangane da liman ya ɗaga hannunsa, Allahumma hadina fi man hadait wa Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa lata umur, da sauran addu'o'i da limamai yawanci suke. To wannan za su ɗaga hannu ko ba za su ɗaga hannu ba? To shine malai ce karahiyatu raf'i yadaini fil khutba, wannan su ɗaga hannu din shi a wajensa makruhi ne, ba haka ya kamata su yi ba. Za mu ji dalilan da yasa yayi wannan babi din. Imam Tirmidhi shi ma ya fitar da wannan, yawancin hadisansa ma akwai wanda Imam Muslim ya fitar, amma yawancin hadisan magana ana komawa ne kan wato hadisan Imam Tirmidhi. Na shine an yadda wanda yake jin aya da aka karanta ta sujuda, in wanda yake karatun yin sujuda shi ma yana iya yi. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم قال أخبرنا حسين قال سمعت عمارة بن رويبة وبشر بن مروان يخطب. Yace na ji Umara bin Ruwaiba a lokacin da Bishr bin Marwan yake khutba, farafa'a yadayhi fi du'a, da ya zo yin addu'a sai ya daga hannunsa yadda ake daga hannu a addu'a. Fa qala Umara, sai Umara ya ce masa qabbaha Allahu hatayn al-yadayn al-qasiratayn, citir da waɗannan hannaye ƙanana da ka ɗaga su kana addu'a da su. Laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ma yazidu ala an yaqula hakaza, ce na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in yana addu'a baya yin wani abu fiye da haka. Mika wa ashara Hushaymun bis sababa, sai Hushaym yayi nuni da wannan man dan yatsa manuni, yayi nuni da shi haka. Yace shi bai taba gani Annabi sallallahu alaihi wasallama yana addu'a a khutba ya daga hannunsa ba, abin da yake yana yin haka ne. Hadha hadithun sahih akhrajahu Muslim عن أبي بكر بن أبي شيبة عن عبد الله بن إدريس عن حسين بن عبد الرحمن ورواه سفيان عن حسين وقال وأشار بالسباب عند الخاصرة, تسينوني da sabbabansa a lokacin da yake dungure ko yake jingine da wannan sanda din. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi yake cewa wa ruya na Anas, an rawaito kuma daga Anas, bainan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya khutubu fi yawmil jumu'a, yana khutba ranar juma'a, qama a'rabiyyun, sai wani balaraban karkara ya tashi. Fa qala ya rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, halaka al-malu wa ja'a al-iyalu fad'u Allah. Ce ai ya rasulullah, dukiya ta halaka, shuka da aka yi duk ta bushe, dabbobi sun mutu saboda ba ruwan da za su sha. Waja'a al-iyal, ga iyali kuma yunwa ta afka musu saboda babu abincin da za a fari ya zo, ba abincin da za a samu a ci. Fad'u Allah, kai mana addu'a, ka roƙan mana Allah. Farafa'a yadayhi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannayensa ya addu'a. Wannan kuma a cikin khutba ne. Shi wanda ya masa balaraban karkara din da ya zo ya masa magana a cikin khutba ne. Malasu laraban karkara kaga ane musu uzuri. Yana daga cikin hikimar taddawa ka kula da waye ma yayi laifi. Akwai wanda in yayi laifi da zaka yi masa tsawa, kai masa fada. Wani ya zo ya irin wannan laifin ka ce zauna zauna zo zauna. Saboda al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allah ala. Ya kaga su suna wannan suna tare da nasu da an saukar da aya za ce aya ta ce kaza kaza, a daina kaza, a yi kaza. Manzo Allah sallallahu ya ce kaza kaza, ko mutum shi bai ji da kansa ba, wani ya ji zai gaya masa. Waɗanda suke kauye canfa nesa, kaga saƙon sai a hankali a hankali yake zo musu. Saboda haka suna iya si wani abu, su ba su san cewa ba yin haka ba, su an hana yin haka ba.
Shi sa wannan balaraban arabi shi ne zai fitsari a masallaci Annabi sallallahu alaihi. Kaga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wannan, yadda ya masa, ai ba za a yi wanda yake cikin kullu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana maganar masallaci, yana jin ayoyi da suke maganar kula da masallaci, in yi wannan yayi le. Amma wanda yake nesa tana iya yiwa wato ainihin haka ne. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin khutba din, wanda ya zo shi ma balaraban kauye ya ce, "Mata sa'a ya Rasulullah? Yaushe ne alkiyaman nan ne da ake ta magana?" Annabi sallallahu alaihi wasallam yana khutba ba. Fa madha fi kalamihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da maganarsa, bai kula shi ba, bai abin nan. Kowa yana tariya, to me zai faru wa Annabi sallallahu? Wasu suna tunanin Annabi ya ji, yayi watsi da maganar, sai ci gaba da abin da yake. Wasu suna tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma ji me ya ce ba. Wasu suna tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji, yayi fushi, irin zai faɗa, bari a gama huɗu ba. Bayan da aka yi dar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Aina sa'ilu anis sa'a? Ina wanda yake tambaya dangane da alkiyaman nan?" Me yasa? Arabi ne shi, wata kilma lokacin ya fara zuwa masallacin Juma'a, ya ji kuma ana maganar as-sa'a, ya ce, "To wai bari tambaya mana kan ma ayi nisa." Ya ce, "Yaushe ne sa'a ɗin nan?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ina wanda yake tambaya dangane da abin da alkiyama?" Kuma shi saboda ya san tsakaninsa da Allah, ya ce, "Gani nan." Wani wanda yake na cikin birni da irin wannan ya taɓa yin wani abu a masallaci, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji, ya ce, "Waye kaza kaza?" Sai aka shiru, ya ji tsoron ya ce shi ne. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake, "Waye kaza?" Ya ce, "Ni ne ya Rasulullah." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani wannan ko saboda shi ya ce, "Gani na ya Rasulullah." Ta ce, "Ka je, duk lokacin da kaga an tozartar da amana, to jira tashin alkiyama." Sai ce, "To ya za a yi, ya zan gani gane cewa an tozartar da amana ya Rasulullah? Me ya alamar cewa mutane sun tozartar da amana?" Ce, "Idza usnida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa." Duk lokacin da aka ɗauki kula da al'umma, kula da haƙƙin al'umma, da lafiyansu, da iliminsu, da tsaronsu, da rayukansu, da dukiyoyinsu, aka danka hannun wanda yake bai dace ba, ba shi ne ya kamata ya tsaye ba, zai ma iya ba, wata gilma bai san yadda za a yi ba, kawai dai yana da alaka da wani, yana auren wance ƙanwar wani, yana da kaza, wani kaza ne yayi kaza, yayi kai kawo a wajen zaɓen wani, ya shikenan aka ɗauki al'amarin al'umma a wani ɓangare aka bashi, ba cancantarsa ko ya cancanta ko zai iya ba, to wannan tozartar da amana ne. To in aka ga irin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi ce, to ka zama cikin shiri, ka daddaure kayanka, fantaziru sa'a, a lokacin ka jira wato ainihin alkiyama. So waɗannan arabiyun ane musu wannan uzuri din, za su da wani ya ce, ya wannan zai zo yi magana ana cikin khutba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma bai masa fada ba? To su a arab ne. A hasali ma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa abin da ya roƙa cewa ai masa addu'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa ya addu'a. Wa ruya an Anas qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallama la yarfa'u yadayhi fi shay'in min du'a'ihi. Ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma baya daga hannayensa a addu'an da yake, ko a khutba ko a wajen khutba, illa fil istisqa, sai lokacin da yake addu'an neman fari, ana neman Allah ya kawo ruwa, kamar yadda ya akan mumbari ɗin nan lokacin da wannan arabi din ya zo ya nemi Annabi sallallahu alaihi ya addu'a, sai ya daga hannunsa. Su ce sai Annabi sallallahu alaihi ya daga hannu ne addu'a a lokacin da yake addu'an istisqa. Wa inna ma yarfa'u yadayhi hatta yura bayadu ibtai, yana daga hannayensa har a ga farin hammatin saboda kaiwa matuƙa wurin daga hannu din. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce, raf'u al-yadayn fi al-khutba ghayru mashru'. Daga hannu a addu'a a khutban da ake, a addu'an da ake a cikin khutba, wannan baya da gurbi a cikin shari'ar musulunci. Wa fil istisqa'i sunna, amma a addu'an sha da ruwa, sha da fari, addu'an neman ruwa, ko an yi sallar istisqa, ko kuma addu'a ake na Allah ya kawo ruwa, daga hannu a wannan addu'a din sunna ne. Fa in istasqa fi khutbatil juma'a, an liman ya nemi yayi addu'a ta neman ruwa a sallah a khutban juma'a, Yarfa'u yadayhi, sai daga hannayensa, iqtida'an bin nabi sallallahu alaihi wasallama, dan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mas'ala ce da akwai bayanai na malamai da yawa dangane da ita. Akwai wanda ya kasa addu'a kashi huɗu, ya ce akwai du'a ragaba, akwai du'a rahaba, akwai du'a mas'ala, akwai du'a ibada. Ci kowace salo na yin ta daban ne. Akwai du'a rahba ko ragba, shine abin da mutum yake fata, yake yana neman Allah ya masa wani abu, yana neman abu kaza, yana to wannan ya ce aka ce za mutum zai iya daga hannunsa yayi addu'a, saboda nasoshi sun zo cewa mutum ya daga hannunsa yana addu'a. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa har hadisin Nawawi na 10 ko, thumma dhakara ar-rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama' ya rabbi ya rabb. Ya shi malamai suke cewa ya bi duk ladubban addu'a. Daga cikin ladubban addu'a rafa'a yadayhi, ya daga hannunsa, kuma ya yi sana ala Allah, ya ce ya rabbi ya rabb. Samas yana da matsala kuma a gaba. So wannan kuma abin da yake yi, yake addu'a, du'a raghba ce. So ce mutum ba damuwa ya daga hannunsa. Ce akwai du'a rahba, wani abu da kake tsoro, wani abu da kake ce wannan mutum zai iya daga hannunsa. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka zo za a yaƙin Badar, za a ga adadin musulmi, ga adadin kafirai, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana addu'a, yana daga hannayensa sama, ya ce ya Ubangiji, waɗannan su ne ragowar musulmi a duniya, in ka bari aka kashe su, to yanzu masu waye masu bauta maka ban ƙasa. Yana daga hannayensa sama yana addu'a. Abubakar Siddiq ya zo yana ma janye dan mayafinsa yana faɗuwa, yana ɗauko mayafinsa yana mayar masa, yana cewa ya Rasulullah, mun yi imani Ubangiji ta'ala ba zai tozartar da kai ba. To sai aka ce, malamai suka ce, to in mutum ya sami wani abu da yake tsoro, in zai addu'a zai iya daga hannunsa. Hasali ma tunda wato addu'a tana iya zama emergency, yanzu yanzu kake so a yi abin, to daga hannun zai bambanta. Idan waccan du'a ragba, ka daga hannunka haka nan, ya Allah wannan abu Allah ka tabbatar da shi, Allah ka zaka, to wani abu ne tun karo ka kuma kake neman agaji na gaggawa daga wajen Ubangiji, to sama za a daga hannu. Tunda aka ce mayafin Annabi sallallahu alaihi yana faɗuwa, kaga in haka ne mayafinsa zai faɗi? Ba zai faɗi ba. Saboda ka daga hannunsa yayi sama, saboda yanzu ana neman Ubangiji ta'ala ya kawo mai, ya ka ɗauke, kuma na yanzu yanzu ake so, ba irin yadda muka faɗa a baya addu'a ka jira lokaci kaza lokaci, a yanzu ne ake buƙatan agaji din. To ita ma waccan istisqa za ta shiga cikin wannan, domin ai kaga wanda ya zo ya addu'an ba ya ce halakal malu wa ja'al iyalu, dukiya ta halaka, iyal sun ji yunwa. In aka bari ruwan da lokacin ba samu agaji ba, ba mutuwa za su yi ba, dabbobi sun fara mutuwa, shuka ta bushe, ga kuma mutane iyali suna cikin yunwa, wanda in ba a sami agajin gaggawa daga wajen Ubangiji madaukakin sarki ba, kaga nan ma abin. So ana nema shi sa sai manzo Allah sama yayi irin wannan daga hannu din a cikin addu'ansa, wanda shi ma har aka ga bayadu ibtin. Kaga in haka mutum yayi, ba dalilin da za a ga bayadu ibtihi ko? Amma in mutum yayi daga hannu haka, yura bayadu ibtihi ko? Eh, su za a ga farin wato ainihin yanda yanayin jikin haƙarƙarinsa inda hammatarsa take, wanda wurin yana yin fari sosai, shine ba cikin hammatan ba mutum ake magana. To sai zama wato ainihin akwai kaga rahba da mas'ala ɗin nan duk suna iya shiga cikin wannan. Idan mutum ya zo zai du'a mas'ala, shi ma yana iya daga hannunsa, saboda dalilan da aka faɗa har wancan na raghba din, dan da mas'ala da raghba yana iya zama abu ɗaya. Amma du'a ibada irin wannan da kake yi, azkar da sauransu da kake, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni. Wannan du'a ne me? Du'a ibada ne kake. Ka taba ganin wani yana Allahumma a'inni ala dhikrika wa ya daga hannunsa? A ba a daga hannu a wannan.
To sai saura malami aka ce to wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Hushaym yake magana fa cewa yana nuna ɗan yatsan saka, sai wasu malamai suka yi tawilin sa, sai suka ce wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka saboda lokacin da yake damu ba ko da yaushe ne yake yi ba, amma in an gan shi yayi haka din, yayi haka, sai suka ce haka yake buɗe ɗan yatsansa haka da ɗan hannu ɗaya, saboda ɗaya hannunsa yana riƙe sandansa, kwagirinsa ko sandansa. Suka ce saboda lokacin sanyi ne, so manzo Allah sallallahu mai dunkula hannunsa, saboda in ana sanyi ana dunkula hannu, sai kuma yana so ya addu'a sai ya saki ɗan yatsansa guda ɗaya. Wasu suka ce a'a, ai wannan ma ba yana buɗe ɗan yatsan ba ne saboda addu'a ba, yana yin haka ne saboda yanda mai khutba yake yi in yana nuna mutane ko yana jan hankalin mutane, kamar yadda yanzu na magana haka ko. Suka ce wannan ne yasa, amma ba wai saboda addu'a ne yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake wannan daga hannu din ba. Shi yasa su sai suka ce haka yake yi. Wanda suka ce addu'a yake yi yana kassara hannun ne, suka ce haka yake yi saboda a haka addu'an yake, da zai buɗe hannayen gaba ɗaya haka zai buɗe. To tunda dan yatsa ɗaya ya buɗe, sai buɗe shi haka. Amma da suka ce a'a, ba ma wai saboda addu'a, yana yi ne dan jan hankalin mutane da yake musu khutba, so kifa shi yake a haka yake. Wallahu ta'ala alam. Ka gani wannan shi sa amfanin ka san akwai magana kaza a wajen malamai, akwai magana kaza a wajen malamai, akwai magana. To ba za ka zo kana kaga wani yana yi kana kallon sa ta eh yayi kaza yayi kaza ba. Za ka gane cewa akwai fuskoki da bayanai na malamai dangane da wannan. Ta iya yiwa ma ya san duk waɗannan ɗin, shi ga wanda ya gamsu da shi. Ta iya yiwa wannan kawai ya sani, bai ma san sauran ba. To kaga sai ya zama kai baka saka shi a cikin zargi ko rashin sani ko menene. Kaga liman akan mumbari ya daga hannunsa yana addu'a, kace wannan yayi kuskure, ba haka ake ba, ba kaza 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 ba. Sai in an zo ana magana ce akwai malaman da suka gani cewa addu'a da addu'a ana iya daga hannu. To da kai in ce ina nassin da ya keɓance addu'a akan khutba. Shi kuma wannan cewa shi bai gani ba, bai taba gani ba. Ce to waye ce maka kowa bai taba gani ba? Tayewa shine bai taba gani ba. Matansa ma sun ce ba su taba gani, wata ta ce ban taba ganin manzo Allah son sama yayi kaza ba, a ce a ɗakin ta ne bai taba yi ba, a wani gurin kuma ya taba yi. Shi sa masailu khilaf, duk mas'alan da akwai tattaunawa tsakanin malamai, ba matsala ce ta jayayya ko ta zargi ko ta suka da za a iya sukan mutane a cikinta. A'a, ba rawaito cewa mamu ma suna yin haka ba. Ai mamu ba su suke yin addu'an ba. In ana yin addu'a mamu ta amin yake yi, oh amin yake yi. To, bari mu fara wannan. Babul insati lil khutba wa istiqbal al Imam. Babin da yake magana akan cewa mutum ya shiru ya saurari khutba kuma ya fuskanci liman. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Ay uskutu sukutal mustami'ina. Kun shiru shiru na mai ji. Akwai wanda zai shiru ba magana yake ba, amma hankalinsa yana kasuwa, hankalinsa yana office, hankalinsa yana, to ba wannan irin shiru din ba. Shiru na mai jin abin da yake faɗa. أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وأخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر الحيري قال حدثنا الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت. إن كتشي وددن وكا يشرو a lokacin da liman yake khutba, to kai lagu. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu min turuqin an Abi Hurairah wa yurwa faqad laghita, kai lagu. Yuqalu laga yalghu wa lagiya yalga. وقال عثمان بن عفان رضي الله عنه: إذا جلس الإمام فاستمعوا وأنصتوا. Inda liman yazo ya zauna akan minbari, to sai kowa ya shiru ya saurara. Fa inna lil munsiti alladhi la yasma'u min al ajri mithla ma lil munsiti as-sami.
Ce ko wato ladan da za a ba wanda ya zauna ike ji, to ko kai inda kake baka jiyo liman, in dai kai shiru, ladan da za a ba shi za a baka. Bambancin ku kai watakil shi zai karu da bayanin da liman yayi, kai baka samu wannan karuwan da bayanin liman ba. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi rahimahullah ta'ala yake cewa ittafaqa ahlul ilmi ala karahiyati al-kalam wal Imam yakhutubu. Malamai sun ittifaki cewa makruhi ne mutum yayi magana a lokacin da liman yake khutba. Wa in takallama ghayruhu, an wanin sa ma yayi magana, fala yunkiru illa bil ishara, kada yayi masa magana face da ishara. Wasu malaman ko isharan ba suka ce kare. Qala Ali: la yusalla hina yaqumu al Imam ala al minbar yawm al jumu'a. Ba a yin sallah, mutum ya fari sallah bayan liman ya zauna akan minbari ranar juma'a. Wa qala Ibn Shihab: khuruj al Imam yaqta'u as-salah, liman ya mafito shikenan an gama sallar nafila. Wa kalamuhu yaqta'u al-kalam, zancensa kuma ya dakatar da duk wata magana. Fitowansa ya dakatar da yin sallar nafila wacce take mutum yana zaune a cikin masallaci kenan, da wanda ya shigo zai iya yin sallah, zai yi sallar nafila. Maganansa da ya fara yi ta khutba ta toshe, ta dakatar da duk wata magana da mutum zai. Ma'anahu anna ahadan la yabtadi'u as-salata mimman huwa fil masjid ba'da khuruj al-imam, wanda yake cikin masallaci ba zai fari wata sallah ba idan liman ya riga ya shigo masallaci. Ba'da khuruj, bayan liman ya fito, hatta la yafutahu awwal khutba, dan kare zama farkon khutban ma ya kubuce masa. Wala ba'sa bil kalam ma lam yabtadi al Imam al khutba, inda liman bai fara khutba ba, yana zaune akan minbari ko ya shigo masallaci ko bai, inda bai fara khutba ba, to maganar sa ce take yanke magana din. So mutane suna da daman su yi magana ke. Waqtalafu fi radd salam wa tashmit al-atis hal al-khutba. To malamai sun karu junan su ilimi dangane da mai amsa sallama da kuma gaida wanda ya atishawa, ya gode wa Allah, ya atishawa ya ce alhamdulillah lokacin da ake khutba. Farakhasa fihim ba'dhum, wasu sun yi rangwami cewa za a yi, wa qawlu Ahmad wa Ishaq wa ahad qawli Shafi'i, wa kariha ba'dhum min at-tabi'in wa ghayrihim, wa huwa qawlu Sa'id bin al-Musayyib. Qala az-Zuhri, Imam az-Zuhri yake cewa la ba'sa bil kalam idha nazala al-imam 'ala al-minbar ila an yukabbira. Ba laifi in liman ya sako daga kan minbari kafin a tada sallah, dan wannan tsakanin mutum zai iya magana. Qala Ibrahim bin al-Muhajir: ra'aytu Sa'id ibn Jubair wa Ibrahim an-Nakhai yatakallaman. Tinaga Sa'id bin Jubair da Ibrahim an-Nakhai suna magana, wal Imamu yakhutubu yawm al-jum'a, liman yana khutba a ranar juma'a. Shine malamai suka ɗauke cewa akan maslahan sallah din ne ko maslahan al'umma, shine abin da aka faɗa baya.
Hukuncin huɗuba yana ga wanda ya shigo sai mutum ya shigo cikin masallaci ko kuma yana shigowa hanyar masallaci yana jin sautin kuma lokacin?
A wanda yake tahowa cikin masallaci ko yana jin sautin liman bai shiga cikin abin da khutba ba. Ana maganan wanda ya zo ya zauna, ya zo masallaci ya zauna, shikenan ya shiga cikin wannan ya shiga wannan cikin wannan hukunci. A mutum yana gida an fara khutba yana jin khutban kuma ba zai magana ba, to ba zai tafiya ba ma kenan, sai ya shimfida da dumansa a cikin ɗaki. Eh, a ya ga bai shiga cikin hukunci. Amma duk nisansa in ya zo ya shimfiɗa da dumansa ya zauna, sahu ya kai gurin ko bai kai gurin ba, yayi bai daidai ba, to wannan ya shiga cikin hukuncin juma'a, ko yana ji ko baya jiyowa ba zai magana ba. Eh, saboda shine hukuncin wanda ya zo juma'a. Wanda bai karaso ba ko yake gidansa ko yana cikin gidansa ko jikin gidansa a jikin masallaci yake, in bai zo ya shiga cikin masallaci ko ya bai zo sallah din ba, bai shiga cikin wannan hukunci din ba. Na'am. Masalar, na'am.
Wasu abubuwa suke faruwa shi babban bai san wannan abin da ke
Ba laifi, za ma ka ji wannan bayanin nan gaba insha Allah. وأخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو عباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا عباد بن يعقوب الكوفي قال حدثنا محمد بن فضل بن عطية عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استوى على المنبر استقبلناه بوجوهنا. Manzo Allah sallallahu da ya zauna akan minbari, sai mu kallo shi, sai mu juyo mu kallo shi, mu fuskance shi. Qala Abu Isa, Imam Tirmidhi ya ce: la na'rifu hadha alhadith illa min hadith Muhammad bin al-Fadl bin Atiyya, wa huwa da'if. Wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm. Duk da hadisin da'if ne, amma dai haka malamai duk suka tafi akai cewa yastahibbuna istiqbal al-imam idha khataba, suna so li al fuskanci liman dan aji a fahimci abin da yake faɗa idan yana khutba, sawa'un man yali al-qibla aw la yaliha. Daidai ne wanda yake daidai da inda liman yake, in ya fuskanci liman, wato yana kallon alqibla, ko wanda yake can gefe, wanda zai fuskanto wasa zuwa ga liman zai kauce alqibla, duk zai yi haka. Ko da zai kauce alqiblan, ya fuskanto liman ya saurare shi. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمد بن حميد الرازي والعباس بن محمد الدوري قال حدثنا أبو عبد الرحمن المقرئ عن سعيد بن أبي أيوب قال حدثني أبو مرحوم عن سهل بن معاذ بن أنس عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الحبوة يوم الجمعة والإمام يخطب. النبي صلى الله عليه وسلم ya hana wato zaman da mutum zai zauna ya kafe kafafuwansa, ya sa rawaninsa ma ya taro daga bayansa ya daure kafafuwan nasa, ko ya sa hannunsa ya ɗauro kafafuwansa kamar zaman da ke haka an ana khutba, cewa saboda wannan wani zamanin da zai sa mutum saurin yin bacci. So in ga mutum ya zauna haka yanzu nan bacci zai iya ya kama shi. Wa hadha hadithun hasan. Wa Abu Marhum ismuhu Abdurrahim bin Maimun. Wa qad kariha qaumun min ahli al-ilmi ihtiba'a yawm al-jum'a. Wasu daga cikin malamai bisa wannan hadisin sun karhanta yin ihtiba ranar juma'a. Wala'allahu yakunu sababan li jalbin nawm, domin wannan yin sa din zai janyo wato abin nan bacci. Wa rakhasa fihi ba'dhum, minhum Abdullah bin Umar wa ghayruhu. Amma Abdullah dan Umar ya ce babu da ma mutun zai yi. Wa bihi yaqulu Ahmad wa Ishaq. Qala Ya'la bin Shaddad bin Aus: shahidtu ma'a Muawiya Bait al-Maqdis. Ce mun je, na halarci lokacin da Muawiya ya je Bait al-Maqdis. Fa jama'a bina, ya jagorance mu sallah jami'i. Fa nazartu, ko muka yi juma'a tare da shi. Fa nazartu, sai na duba, fa idza jullu man fil masjid ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai na ga yawancin waɗanda suke cikin masallaci a lokacin nan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Fara'aituhum muhtabina wal Imamu yakhutub. Sai na gansu da yawan su sun irin wannan zaman a lokacin da liman yake khutba. Dama malamai suka ce abubuwa biyu ya hana ya ko shine hikiman hani karhanta yin wannan zaman. Na farko zai sa bacci, na biyu kuma dan saboda yanayin tufafin su a wancan lokacin. Tufafin da ake sa, me ake sakawa? Zani ne ake daura ko? To kaga wanda ya daura zani ya irin wannan zaman akwai hadari. To shi sa aka hana yin wannan zama din abin nan. Amma yanzu kaga wanduna ne ake sa da doguwar riga da babbar riga da sauransu. Saboda haka shi sa ko daga baya ma aka ce gashi nan lokacin Muawiya, sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun radiyallahu anhu, sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.